Karatu sai ka gashi. Abin na ce suna an ka taimakowa, wallahi za mu kore su, baki ne, ba 'yan gari ba ne, ba abin da ba su gaya Malam Jafar ba. Ya kwanta lafiya lau, duk ciwon da aka yi sunan ƙarya ce, 'yan salafiyya ƙarya kaza, su a 'yan ƙasa su kaza, su a 'yan jiha. To kaga abin da ya samu shi saboda me? Gurɓatatta aƙida. To darussa ne, amma mutane ba su lura. Irin waɗannan suna nan birjik, waɗanda kusa-kusa kaga su waɗannan su biyu suna nan raye, guda ya mutu cikin su, Malam Yusuf. Su kuwa waɗancan sun tafiya su di ba ka gani duk an yi abin da ake yi sun samu ƙarshe. Waɗanda gaba ɗaya kaf Najeriya, duk malamin da kake je na faɗin su ke mutuwa da kalmar shahada don su a ahalullah, su ka zikiri, mai zikiri ka kaza, ba wani shehi, ba wani muƙaddami, ba wani waliyin da ka ji an ce wai shehi ne ya mutu da kalmar shahada, babu shi. Ka lalaba ka ji. Su ko waɗanda nasu sananne ne, na sananne, ka lalaba ko ina ka jiya. Ka diba ga lokutan rasuwarsu da ranakun rasuwar, ka diba ga. Ba abin da ba ba. Malam Jafar ya rasu a Kano. Abin nan, ya wannan abin nan khalifan Tijjaniya da ya rasu, ya suna ne, Isa Karabiu, ya rasu ayan garsuwar. The difference is clear. Wancan ranar Juma'a da kalmar shahada kuma subahin lokaci mai tsada. Wannan kuma dibi lokacin da ya rasu. Haka suka yi. Ko shi Abubakar Gumi haka da shi da Inyas kame ya rasu, suna ta exchanging takardu. An kai abin da aka an ka kare, dibi inda Gumi ya rasu, dibi abin da cika, dibi Inyas da takkai ta kawo a London ya rasu ranar Sunday. A London ya rasu wata asibiti ranar Sunday ya rasu. Wanga a Saudiya ranar Juma'a da kalmar shahada. Da gani ka san abin da ake, ba su ne ahalu zikiri ba, ya bai kalmar shahada ba. Da su suka samu irin da aida gaba ɗaya an gama duniya da kan duk an ɓuɓɓarke makarar da likawanin duk yage shi ake yi. Wali